Salamu alaikum. Ina gajiyan mu, ya gida, ya kwana biyu? Yau na zo mana ne da abin da ya fi ƙarfi na fa. Masu sai da abubuwa, ku zama taka tsantsan ake cewa inda kuke ba da delivery a tasha. Wannan labari da zo zan raba da mu. Ni abin ya ɗaure min kai. To the labari is like this. Ina da wata ƙawa tana sai da abubuwan wuya, kayan yara and dressed. So tana order daga China. Da yake kasan kai mai ƙaramin ƙarfi. So za ta yi order, sai in ba ta kuɗin nawa, sai ta hada, sai a kawo mata, saboda kuɗin shipping and rest duka zai zo mana da sauƙi. To sai na bata kuɗi, sai ta yi order, sai aka kawo mata, aka mata shipping direct to Lagos. So daga Lagos za a kai mata Katsina. She lives in Katsina, of course. So daga gurin aka kawo, ta cire nata, sai ta ba ma mai mota, sai a kawo min nawa. Kun gane? To normal normal haka muka saba yi da abin da zamu sayar na tura, an ta cire nata, then she will send it. Ko kuma aka kawo in ta Abuja ne, in aka kawo ma Abuja na cire, sai in tura mata nata. Haka muke normal normal. So wannan karan da ta cire nata, sai ta kai motor park a kawo min. Ta kai motor park a Katsina za a kawo min. To da aka kai park, ya kamata da yamma a kira ni a ce kaya ya zo. To me as ma no hear anything, ba wanda ya kira ni. So sai na kira ta wuraren yamma. I was like, "Ah, how ya kamata a ce by now kaya ya iso, what happened?" Sai take cewa ake san yanayin motan kasuwa, na kira shi ya ce na Kaduna, in ya ƙara so zai kira ki. So it's normal stuff. Ai sai na ce ba matsala, Allah ya kawo su lafiya. Dare yayi, mutumin nan bai kira ni ba, komai shiru. Na ce okay. Na kira ta, na ce fa shiru har yanzu ba. Dan kuɗaɗe na da na dan tara na dan yi order nan, bana so in dan ji pen pen go. Beside wanda suka yi order sun tsaya min a wuya. Sai ta ce ba matsala. The next day aka kira mutumin. Luckily ranar farkon an same shi a waya. Sai ce in tafi Jabi Motor Park in je in karɓa. Sai na ce ina aka taba zuwa Jabi karɓan sako ba a gaya maka idan ka je ga shagon wanda za ka je ba ka je ka karɓa? Kawai sai in ba zama Jabi Park in je ina rawa in je na so karɓan sako ko yaya? Sai ta ce ita ma bata gane ba, bata in bari za ta je motor park din. So she went to the motor park, sai ta samu wani ta ba mu saƙon. Ta ce har yanzu bai mai karɓan sako bata karɓa ba, what happened? Wai in je Jabi, in je Jabi. Kun ga na je Jabi na farko, na je Jabi na biyu, na je Jabi na uku. Kaina ya fara zafi. Da ni haƙuri na mai dan sauƙi ne haka haka gaskiya. Sai na fara mata a constant da bara fa. Sai ah, me I don tire, zai ana faɗin je Jabi, yar iska ce ni, shi bai san yayi kaza bai kaza. Sai ta ce marto, sai ta ce mun to bari ta sani da ta yi. Next day sai ta tafi. Ta tafi, suna cikin magana, wannan mutumin wai ai ba kan shi aka fara bata sako ba karɓa ba, za a karɓa, menene menene. Na riga na gane cewa wannan abin za a iya samun problem. Already ta riga ta fara ganewa, of course. Sai ta ce to ba matsala. Ana cikin magana, tana dan Samsung ɗinta, ana cikin magana mutumin nan ana cikin irin an samu misunderstanding, ana canza words, sai inda zai wuce sai ya bangaje ta, sai wayan ta ya faɗi ya fashe. Screen ɗin wayan ta, hey, is 200 ko 2 plus, ta ce 200 and something, I guess. Kun ga asara number one. Sai ta ce okay, abin haka ne. Sai ta kira police. I'm just giving you this labari so that we'll be very careful next time. Da ta kira police, aka zo, ta ce gashi gashi gashi. Aka tafi da mutumin nan. Mutum ya fara, ai tsakaninmu ne, za mu iya sasanta kamar. Ta ce babu sasanta, saboda I'm tired of telling you, asking you where my kaya is, kuna ta bani excuse. Sannan kuma wayana da aka fasa sai an biya ni kuɗi na. Aka yi ta drama fa, aka tafi da mutumin nan. Aka ce to wa ka ba mu kaya? Ce driver. Aka ce to ka nima driver da inda yake zo na, in bai zo ba ba za ka fita ba. Fitanka a nan shine zuwan driver. Ban san ya suka yi abin su ba. Ranar Thursday sai ban san ko sun yi magana a park ɗaya bane ba, aka cin driver ya zo su ce me menene ya zo wata. I don't know how they did it. Ranar Friday dai driver luckily sai ya dawo park din. Da ya dawo park din, sai aka kira su, sai aka gaya musu a station din cewa the driver is back. Sai aka tura mutane, aka je aka ɗauko driver, aka kawo shi police station. Could you imagine? Wallahi mutumin nan was almost 50 ne ko is 50 plus ne, saboda tsoho ne ta ce. Aka ɗauko shi, aka ce malam, ya ce na, aka ce ina kayan da aka baka rana kaza rana kaza zaka kai Abuja? Sai ya ce ya kai, yana Jabi Park. Aka ce to ka kira wanda ka ba a Jabi Park ya kai mata har gida, ita kuma a mata delivery. Ya ce a sai dai ta tafi park ɗin ta je da karɓa, shi ba sa delivery ne da ni. Aka ce to ka kira driver. Mutumin ne ya fara kama kama. Aka ce to shikenan. Aka dan casa shi kaɗan. Bayan dan fara casa shi, ce zai yi magana. Na rantse muku da girman Allah, mutumin ne is almost 50. Wai yake cewa kayan nan baya Jabi? Wai kaya baya Jabi? Aka ce to ina kaya yake? Wai ya ba ma wani. Aka ce wa ka ba ma?
Wai wani abokin shi. Aka ce kayan mutane ya zai ka ba mu, yadda ka san fa drama, wallahi azim. Aka ce kayan mutane ya zai ka ba ma wani mutumi abokinka? Wai eh, yana saidawa ne, in ya samu kaya shi yake ba mai saida. In ya samu kaya, how the kaya turn your own way you come carry and give somebody? Aka ce, "Ah, is this my work? Ya za in ka samu kaya?" Wai eh, abokin shi ne, bla bla bla, unnecessary excuses. Kayan mutane, tsakani da Allah, direbobi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwan ku Allah. A ba ku sako, a biya ku kuɗin mota, sannan ku je ku ba mu wani. Wai wani wallahi 5000 suka karɓa daga Katsina. Ina ta masifa, na ce zai ki ba da 5000, yayi tsada. Ta ce ya haƙuri baby, ni zan biya ba ke ba. Na ce ko ma ke zaki biya, kun gane? Sai aka ce to ka kira wanda ka ba mu saƙon. Bayan ya juya kenan fa, not like he answered willingly, da ya juya ne ya ce ya ba mu wani. Aka ce to kira shi. Ya kira shi. Could you imagine? They were just chatting kamar masu buying and sell ɗin nan da they are into business, everything is just moving smooth for them. Sai ya kira shi, na gajiya ba gajiya, ya batun kayan nan da na kawo maka? Sai ya ce eh, suna nan ai. Ya ce ai ka tuna na ce maka karka saida sai sallah ya ƙara so, saboda za mu fi yin ciniki. Sai ya ce eh. Sai ya ce nawa ma muka yi da kai? Wai mun yi 50,000, ka saida 50, ta saida mun 50,000, ni kuma duk yadda na sayar sai in maida maka 50,000 ɗinka. Na rantse muku da Allah, kayan nan is almost 300,000. Wai a ce amma an ce an ci 50,000, kuma mutum mara, like, seriously? Ha. Wai 50,000. Sai ce to ai ka san na ce maka kar ka saida sai watan sallah ya kama, so ka bar shi, yanzu haka ma an samu wani kayan. Sai ya ce da Allah irin su ne? Ya ce eh, kamar ma zai mafi wancan kyau. Ya ce to ba matsala, yanzu yaushe za mu haɗu kenan? Sai mutumin ya ce mai Monday, saboda an ce ya ce mai Monday, saboda of course Friday ne, Thursday, Friday, Friday kenan aka samu aka yi waya ne ko Thursday, me I'm even lost already. So Saturday, Sunday dai ba aiki, definitely sai yau Monday. Da aka ce a ce mai wai yau za a kawo mai kayan. Sai ya ce to. Suka gama waya da mutum na noma noma, a za a ƙara kawo mai kayan sata. Don ya rasu da direbobi, ku ji tsoron Allah. Drivers, fear Allah, ku ji tsoron Allah. Haƙƙin mutum wallahi babu kyau. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, tsakaninka ne da shi, ba wanda isa ya shiga. Amma haƙƙin wani, wallahi ku ji tsoron Allah. In dai taƙaita muku, yau dai Monday din ya kwana a station da shi da driver was in the police station. Shi wanda aka ba masa saƙon a park din ya rubuta yayi komai, he's in the police station. So yau Monday, tunda yayi Monday za a kawo mai, sai aka ɗauke shi, shi driver da wanda ya rubuta sunan, aka tafi inda ake kai kaya, kayan sata, kayan an ba ma mai mota ya kai, mai mota ya ɗauke je ba ma wani ya saida. A zo ana an kai, an kai, ba a kai ba, a zo ana yi, ana yi. Wallahi aka ce wata kawarta wannan ta turo min kaya, wai kaya wajen 4 million, wallahi haka ya salwanta. A ce yau ta je nan, gobe ta je nan, haka ta haƙura ta bar kayan nan. Ni I no get the power. Zan haɗa ka da Allah, in ta azumi ina sallah, ina haɗa ka da Allah, sai ka gane baka da wayo. Aka je yau aka ɗauko, aka je gurin mutumin nan wai mai karɓan kayan sata a mota. Ni wannan abin yana ɗaure min kai. Aka je, aka je gurin mutumin nan, sai gashi kuma shamelessly shi ma babba. Aka je aka ce to, ya ga motan polisa an dara, ina kaya? Yana gana abokin shi ya san they are already in one chance. Ina kaya? Sai ga kaya an ciro, kaya na leda yayi budu budu, sai ga kaya na an ciro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin masifa ne jama'a, wannan irin tashin hankali muke ciki, duniya ba tsoron Allah. Aka ciro kaya na. Na ce to wannan mutum idan ya samu bindiga wallahi zai iya fashi kan titi, ko kuma zai iya kidnapping da shi, za a iya haɗa baki. Wallahi in ya ga mai dama dama a cikin motarsa zai yi waya ya ce a zo a ɗauke, ku tsaya ku yi kaza, ga mu nan zuwa. Saboda let's be very skeptical, let's be very very careful. Mu yi a hankali, Allah ya tsare mana dukiyoyinmu. Dan rufe asirin nan da muke nema ana ƙoƙarin a tona mana asiri, ba ku isa ba wallahi, don ubanku ba da ku ake yi ba, Allah ke abin shi. Wai an tara mutum da wani sharrin shedan da shi da driver, wai sharrin shedan. Ni na ce mata bai yi wa ki tsinka mar mari ba. Ta ce wai ai baby, ni kaina ya daure ni da yake wani sharrin shedan. Wallahi kawai tsayawa ne ina kallon shi, na rasa me ke min daɗi. Amma na gaya musu sai sun biya ni kuɗin waya. Na ce baby, yadda suka bani wahala ina ta Safa da Marwa a Jabi, na rantse da Allah idan ba sai na tsinka mar mari ba. Kawai dai wani abu. Ta ce baby, za ki iya ba, cika baki ne. Boy is annoying, wallahi is annoying. Allah ka raba mu da sharrin su, Allah ka tsare mu. So mu zama very careful dan Allah. Mu kai tasha inda muka san eh suna da National Transport Authority, menene menene, irin intact park ɗin nan, park ɗin nan, dan Allah, Allah ka tsare mu. Sai na ce in sauke muku labari saboda ni a